Allah ku yi haƙuri ku ba mu lokacin ku. Da Allah masu surutu mu yi haƙuri mu rage, saboda lokacin mu bayi da yalwa. Mu ɗan yi abin da za mu yi a gurguje saboda program ɗin guda biyu ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ƴan uwana guda biyu mata, nasiha ce, tunatarwa ne, kamar yadda Alkur'ani yake faɗa, "Fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Za mu tunatar da ku ne domin Allah ya ce ka tunatar ya Rasulullah, domin shi tunatarwan yana amfanar da mumini. Za mu tunatar da ku ne ba wai don kun manta ba. Domin me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "An-nikahu sunnati, faman," aure sunnata ne, wanda duk kuma baya son sunnata, manzo Allah ya ce baya tare da ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana ƙara gaya mana cewa shi aure ibada ne, shi aure sunna ce tashi, kuma wanda ya riko da ita, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya yi riko da sunna. A hadisinsa yana cewa, "Man sabarat ala su'i khulqi zawjiha a'adallahu ma a'ta Asiyatu bintu Muzahim imra'atu Fir'auna." Manzo Allah cewa yayi, Allah mu ba mu, a ba mu aran lokacin na a gurguje. Duk mace da ta yi haƙuri, domin shi aure ga baki ɗayan shi, riban shi abu biyu ke ba da shi, shine haƙuri da biyayya a gidan miji. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mace, manzo Allah ya ce duk macen da ta yi haƙuri bisa cutarwan mijinta, ta sani yana da miyagun ɗabi'u, ta yi haƙuri, ta jure, ta zauna da shi. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce zai yayi mata alƙawari zai ba ta ladan da Allah ya ba Asiya. Wane ne Asiya? Asiya matan Fir'auna ne. Mun san wane ne karatu Alkurani a kowane lokaci, shine wanda ma ya kira kanshi Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to matarsa ita ta yi imani, ta kafarta, ba ta yadda da shi ba. Allah ya aura wa manzon Allah ita, tana ɗaya daga cikin matansa na aljanna. Manzon Allah ya ce to duk macen da ta yi haƙuri bisa cutarwar mijinta, Allah zai ba ta ladan da ya ba Asiya matan Fir'auna. To ba komai ne ba shi abin da yake haifar da zamantakewa ya daɗi a gidan miji. Ina ƙara nanata maku abu biyu ne: haƙuri da biyayya, haƙuri da biyayya, haƙuri da biyayya. Akwai a cikin littafin Wa'izina, malamin nan ya kawo cewa akwai wata mata, ita wannan matan ta yi alkawari da miji, tana a gidan sama, yana a ƙasa, mahaifinta yana a ƙasa. Ta yi alkawari da mijinta cewa ba za ta sauko ƙasa ba. Domin me? Alkawari da ta yi da shi, zai fita, ya ce ta yi alkawari ba za ta fita ƙasa ba. Haka kuma aka yi. Wannan matan tana a saman nan, mahaifinta na ƙasa. Ya fara rashin lafiya, ta aika wa cewa tana neman izini, ya yi mata izini ta zo ta duba mahaifinta, yana ƙasa, ita tana sama. Manzo Allah ya ce mata ta bi mijinta. Ta ƙara aikawa, ciwo ya yi tsanani har ya yi halinsa, Allah ya ɗauke rayuwansa. Gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana neman izini, ya yi mata izini ta zo ta duba mahaifinta ya ƙare. Manzo Allah ya ce ta bi mijinta. Bayan an sallace shi, an kai shi, ya gaya ma wannan matan Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta wa iyayenta. Dalilin me? Biyayyanta a gidan miji. To muna ƙara gaya muku, shi aure gaba ɗayan shi biyayya da haƙuri a gidan miji shi ke ba da ‘ya'ya na gari. Duk inda mace in matansa sun kai ƙwaya 100 ya aura, duk wacce ta fi biyayya a gidansa, ‘ya'yanta sun fi albarka. To ashe kin ga akwai fa'ida guda biyu. Na farko, wannan biyayyanta ya ba ta dama ta zamo dalili na tsiran iyayenta. To ku kuma muna muku fata Allah ta'ala.